A kanta. Shi yasa baran ba ku wani misali. Imamu Shafi'i da Imamu Malik sun taɓa samun wani saɓani ta ilimi. Imamu Shafi'i sai ce ba zai yi mutum ya samu arziki ba sai da dalilin sababi. Tawakkali kaɗai ba zai baka arziki ba, sai ka buwa sababi, fa atba'a sababa, sai ka bi sababi zaka samu arziki. Imam Malik ya ce, wa gaya maka? Ko ba sababi Allah na iya azurta ka. Imam Malik ya ce sai Imam Malik ya ce, baka ga annabi ya faɗa a cikin hadisi ba, yana cewa da za ku yi tawakkali ga Allah, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu? Malik ya bashi wannan hujjan kenan. An fahimta? Sai a cikin hadisin sai Malik ya ce, da ya faɗi wannan sai Imam Shafi ya ce, to ai a cikin hadisin kuma Allah ya ce ta gudu me khimasan, ya ce laula guduha wa rawahuha, ba duk wannan kai koman da take yi ba da ba ta samu arzikin ba. Sai ya faɗa wa Imam Malik. Ka san da yake shi kuma Maliku faqihi ne, tunda ya fi Shafi ilimi, ai yana sanar da haka. To da suka ta sabanin sai ba a samu fahimtar juna ba. Maliku yana cewa ina nan dai akan bakana, yana yiwuwa ka samu arziki ba dalili. To ana nan sai Imam Shafi sai ya fita wata rana, sai ya tadda wani dattijo yana riƙe da buhu. An fahimta? Sai ce, kai, na ga dattijon nan kamar ya gaji, barin dan taimake shi ya riƙe mai buhun nan kai mai gida. Sai taimaki dattijon, sai ya riƙe mai buhun ya kai mai gida. Yana kai masa sai ce, yaro, Allah ya ma albarka, zo ga wani dabino nan baka shi kyauta, tunda kayan mun wannan alheri, ga dabino na baka kyauta. Yana ba wa Imamu Shafi'i, sai Imamu Shafi'i ya ce, kai, ai ga dalili ma na ƙara samu kenan, da ban ɗaukan ma wannan dattijan wannan buhun ba, to da ban samu wannan dabinan ba. To bari in je in samu Malikun ce ga dalili sabuwa. Kawai sai kama hanya sai ya samu Imamu Malik, sai ce, an karɓa kallawa, ga dabino abba da ga ɗaya da ka taɓa. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa ba zai yiwu ka samu arziki da tawakkali ba sai ka bi sababi, domin kaga ba na ɗaukan ma wannan dattijan kayan nan ba, da ban samu ba. Sai Maliku sai ya dariya, yana ta cin dabino, ya ce, ni kuma gashi na samu ba tare da na aiki komai ba. Ya ce, ni bai ne ka bani. Kaga ya gama da shi lokaci guda kawai baje shi. Shi yasa ake cewa la yufta wa malikun bi fil madina. Ai ba a fatawa in Malik yana da. Ai daga nan Shafi ko sai yi shiru. Ka gani, shi ya kawo dalili, kuma dalili sai ta zama dalili a kan shi, domin ya ɗauka ya bashi ya ci, ko ba tare da wani sababi aiki ba. To a nan kaga muhallin shahidi, kaga saɓani tsakani, amma ba saɓani nawa na rabuwan kai ba, mas'ala ce ta ilimi da ya kamata a tsaya a da tsafaice ta. To a nan in ka haɗa jawaba gaba ɗaya, duka abu ne mai yiwuwa. Zai yiwu Allah ya azurta ka, inna Allah ya rizqu ma yasha'u bighairi hisabi, dan ya azurta Maryam bawa ba sababi. Da inda ya shigo, kullama da kala alaiha Zakariya almihraba waje da inda hame rizqa. Duk lokacin da annabi Zakariya ya shiga wa wannan masallaci, sai ga Maryam tana ta cin kayan daɗi. In ya tambaye ta, anna laki haza, me take cewa? Qalat huwa min indillah. Tana zaune ne kawai sai aka ba sababi. To kuma Allah yana azurta ka da kuma sababin. Kai ma ka zaka yi lissafa a rayuwa, kana zaune kawai sai ka ga an aiko maka da kuɗi. Ya ce ya kai da Alhaji da ya ce a baka, ba kai ka roƙa ba, haka kawai ya tuna da kai. Yanzu wannan sababi ne ko tawakkali? Kaga duka yana rayuwa, yana yiwuwa ka same shi ta hanyar sababi, yana yiwuwa ka same shi ba ta hanyar sababi, duka Allah yana yin wannan. Haka kaga ba wata mas'ala bace bai wahala, duka mas'ala ce wanda in ka hada ta abu ne mai yiwuwa. To amma anan kaga Malik ya ba wa Shafi wani sabon karatu, ya ƙara da sabon karatu, dan shi ya iya yadda ne, yana da ba sai ya samu dalili zai tabbatar wa Maliku ai ba a saba arziki sai da wa, sai da sababi. To a taƙaice wannan shine wato abin da ya shafi rarrabuwan kai dangane da abin da ya shafi masailul fiqhiyya. To za a koma zuwa ga abin da dalili yake kai ne. Sai Allah ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, ko Idan kun yi jayayya kan wani abu, farudduhu me ila Allah war rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alheri da kuma kyawun fassara. So ya ce iza liktilafu fil aqida la yajuzu, idan har saɓani a aqida bai halatta ba, to li anna al aqidata tawqifiyya, a aqida ba a saɓani, saboda mas'alar aqida tawqifiyya ne kawai, magana ce kawai zaka ba Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, annabi Muhammad manzo Allah ne, annabi Muhammad manzo Allah, Allah kadai ake bauta mawa, Allah kadai, laysat mahalla jitihadin. Mas'ala ta aqida ba mas'ala bace ta ijtihadi. Idan ka shigo ka kunno kai kana so sai ka murde ta, sai Allah ya jarabce ka. Wala ɗazuna na gama yi wa Dr. Idris addu'a, na ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, na ce kuma wanda suka zalunce shi Allah ya saka masa. Ɗaya daga cikin malaman da suka sassoke shi, suka yi masa batanci, suka yi waye, sai gashi shi ma Allah ya jarabce shi. Dan ni har bidiyon na sauke da na ce to wannan hujjan hujja ce. Yana kan mambari ne sai ya ce to mu ba ma bautan kowa sai Allah, kuma ba wanda ya isa mu bauta mishi, sai ya ce ko Annabi Muhammadu. Ah, magana shi gaskiya ne mana. To amma ko ta fito ko bata fito ba? Ko Annabi Muhammadu, sai da ya ce ba wanda ya isa. Ba su ne suke cewa ya su ladabi ba, shi ba da ta yi cewa ba a neman taimakon kowa sai wa. Akwai wannan magana a Qur'ani ko babu? Sai ya ce kowa ko Annabi Muhammadu. Ba ita ce matsalar ba, to shi ba yanzu wanda ya maimaita. To yanzu shi wannan yanzu ya za da shi, shi ma jefe shin za a yi? Kaga da ba ma son zama lafiya mu tunda mas'ala, amma kaga abin da ya faɗa ai ya dace da aqida Ahlus sunna, ya dace da abin da ya zo a cikin Qur'ani, kaga ba tashin hankali. Amma me in wannan laifi ne shi ma yanzu yayi, kaga Allah ya jarabce shi, Allah ya maki bakin sa. Haka suka gama kumfan baki bayan Allah da suka sa shi a gaba, akai kaza, akai kaza, sai da ya bar duniyar nan da aka huta. To yanzu ga nan dai ɗaya bayan ɗaya Allah na jarabtan su. Yanzu shi ma da ya ce ko Annabi Muhammadu, shi ma su adam ne ko? Shi ma su adabi ne. Yanzu shi a kama shi ma yanzu a kai shi kotu a yanke mai hukuncin kisa, tunda hukuncin kisan bai da wahala. Amma za ka ji tsit yanzu, uwar gulma ta yi cikin shege ko? Tsit za ka ji uwar gulma ta yi cikin shege, ba tare da ma ya gane cewa ya yi wannan abin zai iya zama mai abin masu rubutu ba. Amma ya ce ba wanda ya isa, haka ya faɗa, ba wanda ya isa mu bauta masa, ya ce ko Annabi Muhammadu, haka ya faɗa. So kaga ashe idan wancan abin da Malam Idris ya yi su adabi ne, to shi ma wanda ya kamata yan uwansa su je su kai shi kotu a yanke mashi hukuncin kisa. To daga nan mu kuma sai mu ce a ba za a kashe shi ba, saboda abin da ya faɗa tauhidi ne. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai matsayin a bauta masa ba, wannan gaskiya ne. Allah kadai ake bauta mawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da muke da lokaci, lokaci yayi, za mu tsaya nan sai mu tashi wa amma fi masail fiqi. To shi ma kaga sai mu zo mu duba wannan mas'ala insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi.